Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nur, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bayan sun gama ci suka yi brush suka kwanta, wanda kafin su yi bacci sun daɗe suna maganganun da ba na ji saboda a hankali suke yin su. Zaune nake a tsakar gidanmu ina wanke alayyahun da zan sa a jollof ɗin shinkafar da nake, kasancewar girkin mamanmu ne. Zama na gyara ina juya shinkafar da ta kusan nuna ma. Shigowa Walida ta ita da Hafsat 'yar gidan Gwaggo Amina. Ko kallon su ban ba, duk da ina jin yadda suke sakin habaici. Hafsat ce ta kalli Walida ta ce, "Amaryar Alhaji, wai dama amare suna zama a gaban murhu ne duk ba suna zama a bakin murhu ne duk baƙin tukunya ya gama sa su tsami?" Dariya Walida ta tana miƙa ma Hafsa hannu suka tafa, sannan ta ce, "Kin san amarenmu kala-kala ne, da akwai waɗanda ake ji da su da kuma waɗanda ake ko oho da su." Ni dai ko kallon su ban ba, na ci gaba da abin da nake. Dan ba sa gabana, abin da yake damuna ya fi ƙarfin ya tsaya ina biye musu. Bayan na gama girkin na raba kowa na zuba masa nasa, na miƙe ina wanke hannuna. Kallon su Minal da ke zaune suna wasa ne na ce su zo su yi wanke-wanke. Shigewa ɗaki ne na zauna ina kallon wayata, tun shekaran jiya ba mu yi waya ba. Ko na kira shi baya ɗauka. Dafa na aka yi, juyawa na ina kallon mamanmu ce da ke tsaye a bayana. Zama ta gefe na ta riƙe hannuna ta ce, "Maryo, na san kina cikin damuwa sosai, na ƙyale ki ne na ga ko za ki zo ki same ni, amma na ga ba ki da alamar hakan. Shi yasa na ce ni bara na zo na same ki. Maryo, ni ce mahaifiyarki, ni na haife ki, duk abin da yake damun ki, ki faɗa min, in ba ni ba, wa za ki faɗa wa, Maryo?" Hawaye ne kawai na ji suna zubo min, sai na faɗa jikin mamanmu na fashe mata da kuka. Bata rarrashe ni ba kuma bata hana ni ba, sai da na yi mai isa ta sannan ta ɗago ni ta goge min hawayena. Ta ce, "Ina jin ki, mene damuwarki?" Cike da shashsheƙa na ce, "Mamanmu, Mahmud ne gaba ɗaya ya canza min tun da ya dawo daga tafiyar da ya yi, ya rage kula ni. Ko na kira shi sai ya nemo dalilin da zai sa mu yi sallama. Kuma mamanmu, tun shekaran jiya bai kira ni ba. Na kira shi amma ya ƙi ɗagawa, na masa message ya ƙi reply. Mamanmu." Kawai na ƙara fashewa da kuka. "Ki yi haƙuri Maryo, ni kaina na fuskanci canji a wajensa sosai. Amma ki yi haƙuri, komai mai wucewa ne, ki yi ta addu'a. Duk da na san ba kya wasa da ibada, amma mu dage da sallar dare. Muna kai ma Allah kukanmu, insha Allahu komai zai daidaita." Sai da mamanmu ta min nasiha sosai masu ratsa jiki sannan ta fita. Cikin wannan hali aka kawo lefen Walida akwati takwas, zo ku ga hauka gun Walida da Umma. Ranar mun sha gori ni da mamanmu, su Gwaggo Amina ko ranar sai da na faɗa mata baƙar magana saboda zagin mamanmu da ta yi. Haka aka gama suka tafi, tuni gidanmu ya fara cika da 'yan biki. Inna Maryam ma ta zo ta sauka a ɗakinmu don ba sa shiri da Umma ko kaɗan. Hajja ma ta zo ita ma, duk sun tare a ɗakinmu, hakan ya sa ni komawa gidan su Sumi ni da Muhammad. Don ɗakinmu ya cika da 'yan uwan mamanmu da na baba. Har ana sauran kwana 2 biki Mahmud baya ɗaukar wayata, kuma bai zo gidanmu ba. A yanzu kuwa su Hajjo sun san da matsala tsakaninmu saboda ba kayan lefe kuma bai zo ya nuna gidan da zan zauna ba. Umma sai sakin gori take, wai haka za a kai ni gidan mijin ba gida ba lefe. Mu dai ba ta gabanmu, ni burina kawai Mahmud ya kira ni. Saboda yanzu ko na kira shi ma wayar a kashe take. Ga shi ban san lambar 'yan gidansu ba. Ranar Alhamis aka sa mu a lalle ni da Walida a tsakar gidanmu. Bayan an gama na koma gidan su Sumi aka zana lalle na ja da baƙi, ya yi kyau har ya gaji da kyau. Kaina an min ƙananun kitso don duk yadda ba na son kitso ranar haka anty ta tsaya a kaina aka min. Washegari ya kama Juma'a, ana gobe ɗaurin aure aka yi ni. Na sha lace ɗina mai kyau kalar ja da fari, ya haska ni sosai. Suma ta yi min light make-up, na ba ta wayata ta yi min hotuna sosai. Duk da yadda gabana yake faɗuwa amma haka na ta sakin jiki a cikin 'yan uwana ina murmushi.
Sai bayan magariba aka gama yinin, wanda dama ba wani DJ ake ba, yini ne dai irin namu na talakawa. Wajejen ƙarfe 10 baban su Sumi ya kira babanmu a waya. Yana ɗagawa ya ce, "Lafiya kuwa kira da daddaren nan Yahuza? Ka fito kawai, Abubakar ƙanin baban Mahmud ne ya zo." Gabansa ne ya faɗi cike da damuwa ya miƙe ya zura takalminsa ya fita. A ƙofar gida ya same su suna tsaye, kallo ɗaya ya ma baban su Sumi ya ji gabansa ya faɗi saboda kana ganin sa ka san yana cikin tashin hankali sosai. Ƙarasawa ya gunsu yana miƙa ma kawun Mahmud hannu, musabaha suka yi, sannan kawun Mahmud ya ce, "Ku yi haƙuri don girman Allah akan abin da zan faɗa muku. Wallahi mu kanmu kunya ta hana mu tunkarar ku. Sai da na ga in muka tsaya ɓata lokaci ba tare da mun faɗa muku ba, za ku ji kunya, mu ma kuma za mu zama ƙananun mutane." Tun da ya fara magana baba da baban su Sumi suka tsaya suna kallon sa cike da fargaba da tashin hankali. Dan daga gani duk abin da ya zo ya faɗa musu ba alkhairi ba ne. Ci gaba ya da magana cike da damuwa ya ce, "Mahmud tun watan da ya wuce muka kasa gane masa. Gaba ɗaya kullum ba shi da aiki sai zuwa gun manyansa yana kuka yana cewa baya son auren nan. Tun muna ɗaukar abin wasa sai ga shi har da kwanciya a asibiti ya yi. Da muka ƙi amincewa ma cewa ya zai gudu ya bar gidan, ba zai sake waiwayar mu ba. Don Allah ku yi haƙuri, wallahi yanzu maganar da nake muku wancan satin aka ɗaura masa aure da ‘yar uwarsa. Kuma tun da aka yi auren aka kai masa amaryarsa bai sake zuwa gidansu ba. Gajiya muka yi da abin da ke faruwa, kawai muka ga gwanda a zo a sanar muku abin da ke faruwa. Ku yi haƙuri don Allah. In Allah ya kawo mata wani mijin kawai ta yi aurenta. Insha Allahu ba za ta wulaƙanta ba." Wani gumi ne ya yanko wa baba, zai iya cewa tun da yake ba abin da ya taɓa sa shi cikin tashin hankali irin wannan al'amarin ba. Cike da tashin hankali baban su Sumi ya ce, "Yanzu ba yadda za a yi a ɗaura musu aure ba komai mu ko a ta yanzu ba yadda za a yi a ɗaura musu auren ba komai, mu ko a ta biyun ce za ta shiga. Tunda yarinyar tana son yaron nan kuma shi ma alamomi sun nuna yana ƙaunarta." Cikin damuwa kawun Mahmud ya ce, "Wallahi har haka mun yi tunani malam. Amma yaron nan ya ce ko an aura masa yarinyar nan sai ya sake ta a take a gun da aka aura masa ita. Shi ya sa muka ga da a zo ana da na sani tun wuri gwanda mu zo mu faɗa muku." Baban Suma ya buɗe baki zai ƙara magana kenan baba ya riƙo masa hannu cikin fushi da ɓacin rai ya kalli kawun Mahmud ya ce, "Mun gode. Ita kuma yarinyar kamar yadda na yi niyya insha Allahu gobe da auren wani za ta kwana." Jan hannun baban su Suma kawu ya yi har ƙofar gidansa sannan ya dafa shi ya ce, "Malam Yahuza, kar ka yi maganar nan da mai ɗakinka don Allah. Ka san halin mata, kawai ka ƙyale ta." Yana gama faɗin haka ya juya ya shige gida. Yana shiga ɗakinsa ya ga Umma a tsaye tana ɗaure da ɗaurin ƙirji. Ganin yanayinsa ya sa ta kallonsa da kwallin da bokanta ya bata. Dafa sa ta ce, "Malam, lafiya kuwa na ka fita a wannan lokacin kuma ka dawo cike da tashin hankali? Me ke faruwa?" Wato Harira, kamar ni wannan yaron Mahmud zai wulaƙanta don wulaƙanci? Wai ya fasa auren uwata, ki ji wulaƙanci fa. Umma ji ta yi kamar ta taka rawa a gurin. Amma sai ta kanne ta ce, "Garin yashi ba shi ne ya ce yana son ta ba? Na ga yaron nan ko ni da ba shiri muke da ita Hadizan ba na san yana son Maryu. Amma me yasa zai wulaƙanta mu haka ana gobe ɗaurin aure?" Cike da takaici ya ce, "Ba wannan ba ma, wai yaron nan saboda iskanci da iyayen suka ƙi amincewa da fasa auren har kwanciya ya asibiti kuma ya ce musu zai gudu ya bar gidan. Yanzu maganar da nake miki satin da ya wuce aka ɗaura masa aure da ‘yar uwarsa. Ni kuma wallahi yadda na yi niyya dole gobe insha Allahu na ɗaura mata aure da wani. Sai dai ban san ko waye zai aure ta ba." Dafa sa Umma ta ƙara yi ta ce, "Malam, kawai ka ja bakinka ka yi shiru, kar ka faɗa wa kowa. In ya so goben a masallacin ka yi shelar ga ‘yarka nan za ka ba da sadaka." Da sauri ya juyo yana kallon Umma, sai dai kallonta da ya yi ya ji kawai ya amince. Cikin murna ya riƙo hannunta ya ce, "Kin kawo shawara Harira, amma kina ganin za su yadda Hadizan ga kuma ita Inna ita ma?" Cikin kisa Umma ta tsara shi da yadda komai zai faru. Hakan ya sa ya rungume ta yana mata godiya, a cewarsa ta fitar da shi kunya. Fita Umma ta yi ta wuce ɗakinta, nan fa ta buɗe sabon shagali. Amma ta ƙi yadda ta faɗa wa kowa saboda in har wani ji dole kafin ɗaurin auren zancen ya fasu. Abin da ita kuma ba za ta bari ya faru ba, don in har zancen ya fasu Inna sai ta yi yadda ta yi ta sa aka fasa auren. Washe gari tun da gari ya waye nake jin wani irin faɗuwar gaba da na rasa daga ina take zuwa. Jina nake kamar wata mara lafiya. Da ƙyar na miƙe na yi alwala na yi sallah. Suma na gefe na, ita ma duk jikinta ya yi sanyi saboda rabuwar da za mu yi yau. Ƙarfe 10 daidai 'yan ɗaurin aure suka nufi masallacin Juma'a da ke Gwammaja. A wannan lokacin anti ta sa ni na yi wanka, na shirya cikin shadda blue colour, doguwar riga, ɗinkin ya yi min kyau sosai. Suma ta min kwalliya, na yafa mayafi na a kai, iya kyau kam. Na yi tubarkallah. A masallaci kuwa bayan su malam sun iso, ya je ya samu limamin masallacin suka yi magana. Kafin a fara ɗaurin auren limamin masallacin ya shelar duk mai so da akwai sadaka na mata. Akwai sadaka na mata. Nan fa mutane suka fara cry. Wasu mutane ne manya da saurayi tare da su suka samu liman da maganar auren da ya yi shela, inda ya haɗa su da Malam Abubakar. Gefe suka matsa inda dukkaninsu suka miƙa ma Baba hannu suka yi musabaha. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Malam, me yasa kake son ka ba da sadakar auren ‘yarka?" Cike da damuwa Baba ya faɗa musu a taƙaice abin da ke faruwa. Cike da tausayawa ɗayan ya ce, "In ba damuwa ina nema wa ɗana auren ‘yarka." Da sauri Baba ya riƙe masa hannu ya ce, "Na baka, mu je a ɗaura kawai." Ya faɗa cike da farin ciki. Gaba ya yi cikin masallacin ya faɗa wa limamin yadda suka yi. Daga gurin su mutumin kuwa wanda ya ce zai aura ma ɗansa Maryo ne ya kalli ɗan saurayin ya ce, "Mu je ka yi bidiyo a wayarka ana ɗaurawa saboda ya zama shaida." Ɗayan ne ya ce, "Amma yaya, ta ya za ka yi wannan ɗanyen hukuncin kawai baka san yarinyar ba da halinta ka ce za ka aura masa ita?" Ɗaga masa hannu ya ce, "Ka yi min shiru, mu je kawai." Bayan an ɗaura auren Walida da angonta Musa, sannan shelar ɗaurin auren Maryo ya karaɗe. Da sauri Baba Yahuza ya miƙe jin ana cewa an ɗaura auren Maryam Abubakar Yakubu. An ɗaura auren Maryam Abubakar Yakubu da Muhammad Nur Muhammad a kan sadaki 20,000 lakadan ba ajalan ba. Wani sassanyar ajiyar zuciya Baba ya ji yake kamar an cire masa wani dutse ƙato a kansa. Nan fa suka fito ana taya juna murna. Sirikin Maryo ne ya jawo ɗan saurayin da suke tare ya ce, "Khalifa, wannan bidiyon ka je ka nuna ma Nur ya san an ɗaura masa aure. Kuma a matsayina na ubansa ku zama shaida, in har ya sake ta sai na tsine masa, yana sakinta zan tsine masa kawai. Sannan sati ɗaya na bashi amaryarsa ta je ta tare." Yana gama faɗin haka ya juya gun Baba ya miƙa masa hannu sannan ya ce, "Wannan ƙanin mijin ita Maryam ɗin ne, ka yi masa kwatancen gidanka saboda zai raka angon ya je ya ga amaryar, sannan don Allah ba na so ta wuce sati ba ta tare ba." Da sauri Baba ya ce, "An gama, ko yau ka ce kana son ta tare za ta tare, ai shi kenan. Na gode sosai." Wucewa ya kawai sannan Baba ya zo gun su Khalifa ya ƙara miƙa musu hannu suka yi musabaha, ya ce su biyo sa su je su ga gidan. Har ƙofar gida suka isa sannan ya fito ya musu sallama ya shige gidan gabansa na faɗuwa. Umma na ganin shigowarsa ta yi saurin miƙewa ta bi bayansa ganin ya nufi ɗakin mamanmu. A cike ɗakin mamanmu yake, ina zaune a jikin Inna sai ƙara min nasiha manyan suke, ni kam lumshe idanuna na yi kawai. Dan ban da ƙwarin jikin buɗe su ma saboda yadda gabana yake dukawa da ƙarfi. Shigowa ya ko sallama babu, idonsa ya sauke a kaina. Hakan ya sa shi ƙarasowa gun Inna. Hannu ya sa ya ɗaga ni sannan ya riƙo hannuna ya sa min kuɗi a ciki. "Wannan sadakinki ne Maryam. Yau na ɗaura miki aure amma ba da Mahmud ba." Da sauri na buɗe idanuna ina kallon sa, gabana na tsananta bugawa. Tabbas da a ce bai riƙe ni ba, ba abin da zai hana ni zubewa a ƙasa. Muryar mamanmu na ji tana cewa, "Kamar ya malam, wace irin magana kake faɗa haka?" Kallon Inna ya yi sannan ya ce, "Jiya da daddare kawun Mahmud ya zo. Kwashe komai ya faɗa musu, ya ɗora da faɗin, ni kuma ganin suna son kunyata ni ya sa na ba da sadakarta a masallaci. Amma Allah cikin ikonsa sai wani ya neme ta. Sai wani ya nema wa ɗansa aure kuma na ba su an ɗaura, alhamdulillah. Da haka a matsayina na mahaifinki na yanke shawara nan da sati ɗaya za ki tare gidan mijinki insha Allah." Ɗagowa na ina kallon sa kawai. Tunda nake da baba ban taɓa sanin cewa baya ƙaunata ba sai yau.
A hankali na ce, "Baba, kai ne mahaifina kuwa?" Ji ne an yarfa min wani marin da ya ɗauke min ji da ganina. Juyawa na ina kallon mamanmu da ke tsaye a kaina tana wuce. "Mamanmu, ko baki ji abin da ya ce ba? Sadaka ya bayar da ni a masallaci. Wane uba ne zai ma 'yarsa haka, mamanmu?" Tsawa ta daka min ta ce, "Wuce ɗaki, mara kunyar banza, mara kunyar wofi. Ko mahaukaci ya aura miki ba za ki gode masa ba?" Juyawa ne na kalli mamanmu sannan na ƙara kallon baba. Kawai na fita daga ɗakin. Inna ce ta kama baba da faɗa, ta inda take shiga ba nan take fita ba. Ganin kamar baya ji ne ma yasa ta ce masa ya fita ya bata guri. Komawa ta yi gun mamanmu da ke kuka sosai. Sa'a ce da Gwaggo Zainab na rarrashinta. Zama ta gefenta ta riƙe mata hannu ta ce, "Ki yi haƙuri Hadiza, kowane bawa da tasa ƙaddarar. Insha Allahu kuma takwarata ba za ta wulaƙanta ba. Jikina na bani insha Allahu auren nan sai ya zama abin alfaharinmu gaba ɗaya." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.